Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da huku.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. I call on all Muslims to use this time of Ramadan to pray for peace and progress of Nigeria as well as for a successful Hajj.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu azumi, barkanku da shan ruwa. Aikin haji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Cikinsa akwai darussa masu tarin yawa. Babban darasi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani cewa ibada ce da ke sa mutum ya ƙara jin tsoron Allah, ya gane cewa shi ba kowa ba ne ba, duniyar ma gaba ɗaya ba komai ba ce ba, saboda ibada ce wacce take daidaita isasshe da wanda ba isasshe ba, mai mulki da wanda ake mulka, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake alfahari da bayansa ranar Arfa, ya ce kalle su, kowa da isarsa, amma suna cikin ƙura, suna cikin yanayi wanda yake na ƙasƙanci, amma babu abin da ya sa su haka in banda neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi a cikin aikin hajji bayan wannan, cikin aikin hajji akwai babban darasi na infaki, taimakawa, agazawa. Ba na tsammanin akwai wanda zai je aikin hajji face sai ya ga wanda ke buƙatar taimako ya taimaka masa. Shi ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ambaci Larabawan da suke taimakawa waɗanda suke zuwa aikin hajji tun gabanin zuwan musulunci a matsayin mutane waɗanda suke na ƙwarai, abin koyi. Matsalarsu kaɗai ita ce rashin imani. Allah shi afa ja'altum siqayat alhaji wa imarat almasjid alharam kaman amana billah. Aikin haji yana koya wa mutum infaki. Bayan taimako akwai ciyarwa. Wato da ya ce ibada ce ta dukiya, ɗan adam kuma Allah ya halicce shi mai son kansa, marowaci, mai mako. In za ka yi aikin hajji dole sai ka cire dukiya da yawa, bayan wacce za ta kai ka da kuma wanda za ka yi guzuri, wanda abin da ke haifarwa mutum bayan haka shine karuwarta. Aikin haji ibada ce da ke cike da koyawa mutum yawan zikiri. Zikiri bayan Allah, babu abin da ke rayar da zuciyar mutum ya haɓaka kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa daga can ciki kamar yawan zikiri. Idan ka ɗauki aikin haji, kowace daga cikin gaɓoɓinsa cike yake da zikiri, har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana cewa mafificin aikin haji shine aikin hajin da aka cika shi da yawan zikiri. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa halin da muke ciki yanzu na azumi ya karɓa mana abin da muka gabatar na ayyukan alheri, ya sa kuma in mun je aikin haji mai aikin haji karɓaɓɓe. Assalamu alaikum.
Da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan Kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.